Alhamdulillah jama'a, a yau ne rundunar sojan Jamhuriyar Musulunci ta kai ziyara a wasu gurare inda jiragen ƙasar Amerika suka fafata tsakaninsu da su da dakarun Jamhuriyar Musulunci a cikin daren jiya da kuma shekaran jiya. Inda dakarunmu, dakarun Musulunci na ƙasar Iran, suka kai ziyara wajen ganin abin da ya saura da kuma wanda suka nutse da kuma jiragen da ba su nutse ba. Wannan jiragen da kuke gani dai jiragen ƙasar Amerika ne na yaƙi wanda ba da saura, wanda Jamhuriyar Musulunci ta kai musu harin missile missile ta nitsar da saura, saura kuma suna nan ba su karasa nitsewa ba har yanzu, wanda har yanzu magana da nake muku ana nan ana ta ci gaba da kai manya manyan farmaki wa juna, kuma insha Allah mu muke nasara. Gashi nan dai cikin ikon Allah, a bisa jajircewa da kuma dakewa da ƙasar Amerika take yi na ƙoƙarin ta buɗe wannan bakin ruwan Hormuz din, wanda a kullun dakarunmu, dakarun Musulunci wato na Iran, suna ta kai manya manyan farmaki kuma suna samun nasara a cikin koshin lafiya da ikon Allah. Sannan gashi nan suna ta notar da jiragen su. Wa'annan fa irin waɗanda ba su samu kyakkyawan hare-hare ba ne suke dan nutsewa da hankali, wanda kuma suka samu kyakkyawan hare-hare su kan gabaki ɗaya ma ina ga wargajewa suka yi, ba amma magana su. Saboda haka a ci gaba da addu'a, mu je zuwa. Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. Jama'a, rufe min wancan account ɗin nawa, amma ga wannan mu fafata da shi kafin gobe in sake buɗe wani, jibi in sake buɗe wani, gata in sake buɗe wani. Idan ba za ku gaji ba, ba za mu daina ba. Allah da ya taimaka da yaddarsa ya saki wannan muryar kuma ya bayyana wa duniya wannan fuskar. Duk inda muka yi can aka yi. Allah ya sa mu dace. Jama'a, ku sa al'ummar Palestine a cikin addu'a, saboda ƙasar mamaya tana nan tana kai musu mugayen hare-hare tun daga daren jiya har zuwa jiya har kuma zuwa yau ɗin nan, a inda daga wato manya-manya daga cikin wayanda aka tattauna da su wajen yadda aka yi yarjejeniya tsakanin jamhuriyar a tsakanin ƙasar Palestine da kuma ƙasar mamaya, inda suka fito suna kokawa da ƙasar Turkiya da kuma ƙasashen Larabawan da suka shiga wannan tattaunawa akan cewa su yi wa ƙasar mamaya magana ta daina kai musu hare-hare. Idan fa suka juyo, to ba za su tsaya ba, su ma za su ci gaba da kai hare-hare ne, wanda a kullun ƙasar mamaya ba ta kashe ba, a kullun nan a kullun za ta kashe sama da mutum 20, 30, 40 a kullun. Wannan harin da kuke gani kaɗai na yau ɗin nan ma ta kashe kusan mutum bakwai, kuma ba shi shi kaɗai ba ne. Kawai assassination take he ta daidaici daidai inda mutane suke walwalarsu, kawai sai ta kai hari wannan gurin. Abin da take yi kenan. Saboda haka mu ba za mu ga laifin kowa ba, illa iyaka masu shiga tsakani irin su Turkiya da kuma sauran ƙasashen Larabawa. Su suka shiga aka daidaita tsagaita wuta. Sannan kuma sun mutanen nan sun ga ana so a sasanta, ko kuma ce ga baki ɗaya ana so a tsayar, su kuma sun fuskanci raunin da suke da shi, suna kai musu hare-haren. Yau hare-haren ma da za a ce gun dakarun mu suke kaiwa na Musulunci, dama dama sai sun buƙaci wajen yan gudun hijira da gun wanda ba ji ba su gani ba, yara su daga kai hare-hare. Saboda haka da Allah ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara wannan yaƙin ƙarfi, ya ƙara, Allah sa kar ya tsaya, kuma Allah ya sa idan ya ci gaba mu za mu yi nasara domin ganin ƙarshen su, don idan ba ganin ƙarshen su aka yi ba, ba za a taɓa samun nasara ba, saboda gabaki ɗaya duniyar ta rikice ne, ko man ce Gabas ta Tsakiya ta rikice ne saboda wannan ƙasar. Kuma su mu mun san dalilin da yasa suke taɓa wannan ƙasar, saboda irin asara da rayuka da ake musu, musamman yaƙin Iran ɗin nan, irin yadda take da gargazar sojojin ƙasar America da kadarorin su. To idan suka buƙaci inda ba za a samu zam inda za idan aka dake su suka rasa yadda za su yi, na farko idan suka kai Jamhuriyar Musulunci ba cin nasara za su yi ba, to sai su zo su kai inda dai zai ƙara taɓa duniyar Musulunci gabaki ɗaya. Saboda haka da Allah kar a dage, a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ka
Wato jama'a, da zafi zafin shi, wata sata amsa da nake so in ba mu mutane masu bibiyan mu a social media wanda suke tunanin cewa ƙasar Iran cewa wannan yaƙin kamar ba za ta iya ba, ko kuma misali ba lallai ta iya breaking ɗin ƙasar Amurka, duba da cewa Amurka ana kallon cewa super power ce a duniya, ana gani cewa ƙasa ce wadda ta fi ƙasashe da yawa ƙarfin iko da ƙarfin higher advanced technology ɓangaren creating weapons, makamai kenan. To ƙasar Iran ƙasa ce ita ma wadda ka ɗauka a Middle East a yanzu, ban ga wata ƙasa wadda ta kai ƙasar Iran ba san ƙirƙirar makamai da ƙoƙarin developing ɗin wajen ilimin weapons na ƙirƙirar makamai ba. A bayyane take a fili cewa ƙasar Iran ƙasa ce wadda take ƙarfin soji, duniya ta riga ta yarda cewa shin wai har ƙasar Afghanistan ta iya korar ƙasar Amurka, barantana ƙasar Iran? Jama'a, kar mu za mu ɓata kanmu lokaci. Wannan yaƙin dole ne Amurka za ta ja ko matsanta ta bar Middle
Wato Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, ya saka shinge a tekun Strait of Hormuz ma ƙasar Iran. Wannan ya zo bayan da ƙasar Iran ɗin ita ma ta saka nata shingen, kuma ta ce za ta dinga karɓar kuɗi. Ashe Donald Trump baƙin ciki yake da kuɗin da ƙasar Iran suke karɓa. Tunda wannan shingen da ya ce zai caji ƙasashe wato kashi 20 na duk wani kayan da suka ɗauka. Wato idan sun kashe biliyan 100, Donald Trump zai karɓi biliyan 20.
Na duk wani kuɗin jirgi da zai wuce ta wannan wajen. Wato abin da yake bani mamaki a wannan abin shine, wato ƙasar Amurka wanda ta zo ta yaƙi kuɗin da ƙasar Iran za su karɓa, suka ce wannan wajen wato international shipping lane ne, amma gashi kuma za su bige da karɓan kuɗi. Ya ce kuɗi ne na security fees, wanda Abbas Araghchi ya tsokane shi har yake ce masa cewa wato idan har in ka bada tsaro za ka karɓi kuɗi, to ai su ne ya kamata su karɓi kuɗi har abada, da tekun su ne. Kuma sai dai kuɗin da su za su karɓa ɗin zai fi sauƙi akan kuɗin Amurka, saboda wannan kuɗin da ƙasar Amurka za su karɓa piracy ne, wannan kuɗin da ƙasar Amurka za su karɓa sata ne, banditry ne da sauransu a wannan wajen, tunda ba yankin su bane, za su zo daga can Western Hemisphere su zo kuma Global South su dinga karɓan kuɗi. Sa'annan kuma ban ga yadda za a yi ƙasar Amurka ta tare jiragen ƙasar China, jiragen ƙasar South Korea, Japan da sauransu a wannan wajen ce za su karɓi kuɗaɗe ba, bayan su allied ne da wayannan ƙasashen. Abu ne mai kamar wahala. Ni na kamar wannan abun ba lallai ya yiwu ba.